Karatunmu na yau shine duniya budurwar wawa. Duk mutumin da ya zo duniya ta yi mai salar rasa lahira, to wannan mutum rayuwar duniya gaba ɗaya ya zo ne ya rayu, amma ya koma a matsayin wawa. Allah ya buga mana misalin wannan duniya da muke cikinta, ya ce wa ma hazihil hayatu duniya illa lahawun wa la'ib wa inna daral akhirata.
Wa inna daral akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun.
Ai ba zan saya ba sai an ɗauko man daga farko. Wa ma hazihil hayatu dunya
Wa ma hadhihi al-hayatu dunya illa lahwun wa la'ib.
Haka.
Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wannan duniya da muke cikinta, wa ma hazihil hayatu duniya, ba komi ne wannan rayuwar duniya da muke yi ba, illa lahawun wa la'ibun, kamar shagala ne da wasa irin na yara. Yara ne za ka tadda tun da sassafe sun yi tuwon ƙasa, miyar ƙasa, gidan wasa, kwanonin marhin kwalba, suna ta rikici. Wannan na cewa ga gidana nan, wannan na cewa ga tuwona nan, wannan na cewa ga miyata. Kakka kore su, ba su zuwa ƙarfe 12:30 za ka tadda sun watsar da wannan tuwon na ƙarya sun te neman na gaskiya. To mu ma yanzu ga mu cikin duniya, wannan ya ce a sabuwar gona nan gona ta ce, nan gidana ne, nan akuyata ne, su wane dangina ne, an yi kaza, ga munan kowa na rikici, gidana, gona ta, har shari'a ake hada kotu. Da an jima kwatsam za mu koma lahira, mun bar wannan gidan na ƙarya mun tahi wurin na gaskiya. Idan ka ci musu, tambayi babanka ce shi ina nashi baban. Bai gwada ma shi, kuma ba wai ba a yi shi ba ne, an yi shi, duniya ta ɓadda shi. Kakka kai ta nesa, je ka gidanku bincika, suna kawai muke so na kakanka guda biyar, ka ce wane ne kakana, daga nan sai wane, shi kuma wane ne kakan shi. Sunan kawai muke so ka kawo mana, kuma a gidanku ba wani gida ba. Mun baka asamin, je ka lissafa, ka ce wane ne kakana, shi kuma wane ne kakan shi, kakan wane, shi kuma wane ne kakansa, lissafa mana biyar kawai. Shin ba a yi su ba ne? In dai ka ba ɗan sawarartar gargajiya ba ne, ka mance sunan kakannin na naka, kuma an yi su ba ba a yi su ba, amma an wayi gari yanzu duk duniya ba wanda ya san sunansu, ba wai kamanninsu ba. Tunda kai asalin ɗan gidan ma baka san sunan ba, ina ga wani? To yadda kaga sunansu ya ɓace baka sani ba, nan gaba sai an bincika cikin duniya wanda ya san sunanka ba a same shi ba. Kuma ka zo duniya ka rayu, kai mata, kai 'ya'ya, ka yi ƙarya, ka yi ha'inci, ka ci bashi baka biya ba, ka ci amana, ka yi hashin sallah, ka gama rayuwar, in kuɗin ne ka yi, amma ka mutu duniya ta ɓadda ka. To ya al'umma, tambaye shi ne, mi muka yi tanadi wanda za mu isa lahira da shi? Domin in ka sake ya zama ka je lahira ba aiki, wannan budurwai ta ɗauke ka wawa kenan. Sai ya ce wa inna daral akhirata, kaga gidan lahira, lahiyar hayawani, shine rayuwa. Ɗauka ne alamuna, da mutane sun kasance suna sani. Ɗauko taswirar yadda ka zo duniyar ɗungurum, a wannan kamannin zaka koma. Allahu allazi khalaqakum min du'fin.
Allahu allazi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir.
Allah saka da alkhairi gwani Salmanu. Allah ce Allahu allazi khalaqakum min du'fin. Allah fa shine ya halice ku asalin ku daga rauni.
Ka zo duniya, ka zo a wani hali na mabukaci, komi baka iyawa sai an yi ma. Ka zo tattare da wadataccen jahilci wanda ko nonon uwarka baka gane shi sai an dangana ma shi ga baki. Ba wai ka san Lafai ko ka san Igabi ko ka san wani ina ne, a'a, nonon uwarka baka san shi ba. Yanzu kan kayi tsayin kawa kana cewa kafa ai ma renin wayo, ran ka zo duniya ne baka san nonon uwarka ba. Wannan rauni da ka zo, ana nan ana nan ka zo cikin wannan hali, in za a ce ga kura ba za ka ruga ba, in za a ce ga maciji ba za ka ruga ba, in za a ce ga dubu ba ka santa ba, in za a ce ga babanka ba ka san shi ba, sunan komi ba ka sani ba duniya. Sun maja'ala min ba'di du'fin quwwa, bayan raunin nan kuma sai ka zama kai ne mai ƙarfi. In aka bi ka ka tsere, in ka bi ka kamo, ƙarfi ya zo kenan. Duk wani mara kunya yanzu sai a ce ku sawa ne ci uban shi. Kana zaton kamar abin zai ɗore. Ana nan tafiya tana yi, hwatar taka sai ta riƙa tamuƙewa, ya zamto ko ado kai ita hwatar jikin ba za ta ba adon haɗin kai ba, sai adon ya gabas jikin ya yamma. Ana nan sai a leƙa kanka, da baƙin gashi ne sai a ga dufan wa shaibatan kenan, sai a ga ga hurhura nan. Da ka ga hurhura to mutuwa ce ta kawo na gani ina so na neman aurenka. Jin magana ta zo, kuma bikin da dole sai an yi da ita, ba yadda za a yi a kasa ta, ba magana yadda uwa ka za ana cafan ki hunna bi izini ahalinna, ba wannan ba, ita ba ruwanta. Ba magana yadda uwa ko yadda uba, sai an bikin. A batta duk irin nisan kwana da kake buƙata ka samu, duk wani tsautsai da ake yi ka tsallake, duk ciwukan da ake yi na zamani ba wanda ya same ka, ba kai hawan jini ba, ba kai ulcer ba, ba kai diabetes ba, duk wani sikila da pneumonia ba abun da ya same ka, duk wani hadari da ake yi ka ƙetare ba a yi da kai ba. Mu dawo bayan shekara 150 a jiyaya, kana nan kuwa? A batta duk bukatunka sun biya, duk abun da ka nema sai a baka linkin shi. Ka tara ka gama komi, yaya maganar dawwama tana nan? To ashe har in ka biye ma duniyan nan, to duniya za ta kai ka tabaro ne. Ita duniya budurwar wawa ce, duk wanda ya biye mata, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so to dole sai ya haɗu da abin da bai so. In ka ce sai ka biya ma ranka buƙata, to ina tabbatar maka sai ka haɗu da ɓacin rai. Yanzu in ka ga abun wani ka ce bari ka rance shi ka kashe don ka biya buƙatar ka, a lokacin ka ji daɗi. To yaya magana kuma da aka zo da 'yan sanda aka ce ana son abun? Kaga ka aikata abun da kake so, ka haɗu da abun da ba ka so. To Allah yana ƙara gaya mana ne mun zo duniya cikin rauni, to wajen komawa ma haka cikin raunin za mu koma. Duk abun da ka sani naka wanda ka zo da shi bai fara aiki ba kuma ka zo da shi, to kuma in ka zo tafiya sai ya rage. Farkon fari sadda ka iso duniya ai ka san ka zo da ido amma bai fara aiki ba. Dan in ka ga babanka baka gane shi, in ka ga uwarka baka gane ta, ka zo da kunne bai fara aiki ba, in an kira ka baka ansawa. Bari ganin uwa ta ɗauke ka ana Jamilu Jamilu, da zaka ce na'am na'am ruga za ta yi. Ba dan ka ansa aka kira ka ba, kawai dan dai ka saba abun ya tashi haka, ta san baka ansawa. Sannan ga hankalin ka zo da shi amma bai fara aiki ba, tunda ka zanna ba wando kuma baka gyara wandonka ba. Mai hankali na haka nan? Ana iya ma wanka a tandarar da kafiri a kisa mai wando, sai in wani bako ya shigo ya ce ku sa mai wando mana, kuma cikin mata yana zanne. Shaida ce ta kai ba mahaukaci ba ne, amma hankalin da aka zo ma da shi sabon ba a ɓamɓare shi ga leda ya fara aiki ba.
Ga ƙafafuwa akwai su, amma komi ya zo baka rugawa, kaga ashe ba su fara aikin ba ne. To haka waɗannan abubuwa kaf ɗinsu idan ka kai nisan kwana ma ka ƙi mutuwa, sai sun zo sun rage fawa, idon sai ya rage gani, kunnen sai ya rage ji, hankalin sai ya ragu, saboda abun da ake yayi kai ka bai yayi ne. Kala adon da ake yayi ma kai ba kala shi za ka yi ba, za ka yi naku ne na 90 da. Sai Allah yake ƙara gaya maka to wannan duniya shagala ce da wasanni, saboda in kai baka bai yayinta ba to ita duniya sai ta daina yayinka. Da akwai lokacin da komi gare ka duniya, in tabbatar maka ko ka ga budurwa ta aure ka, sai dai dan ta ɗan jira ka mutu ne a raba gado, amma ba dan tana son ka so na gaskiya ba. To duk mutumin da ya biye ma wannan, sai ranar tahiya tun ran nan zai gane bai da wayo. Ka zo duniya an yi magana addini, ka ɗauki addini abun wasa. To ranar da ka zo tahiya tun ran nan za ka gane an sha bamban. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Madalla. Madalla. Ya al'umma, mu shirya ma wannan tafiya. Yadda ka san daga nan idan za ka ta aikin hajji baka cewa sahiyar tahiya ran nan za ka fara shirin. Tun farko sai ka nemi kuɗi, ka nemi guzuri, ka nemi duk wani ƙa'idoji na tafiya, ka nemo fasfot. Ko shirin tahiya maka yanzu nan da sai kawai sai ka tashi ka ce ku ɗauko masa tafiya ta ni ma tafi makan nan. To kai kana tsammani a yamutsi da maganar tahiya lahira da ta Makka wacce ya kamata a yi mata shiri? Ita hajji tahiya ce da ake sa ran dawowarta. Ita kuma lahira duk wanda ya je, in dai ka je ka yi dariya, to dariya ce wadda babu kuka bayanta. In ko ka sake aka kuskure kai kuka can, kuka ne wanda ba a ƙara dariya bayan shi. In ka sake kai talauci can, talauci ne wanda babu arziki bayan shi. In ko kai arziki, arziki ne wanda babu sauran tsiya bayan shi. Ba irin duniya ba ne. Duniya ne in ka ci kasuwa ka kuskure sai ka ce Allah kai mu rana ce, kuma sai a dace. In kai noma ka faɗi sai ka ce na san yadda zan baɗi, in Allah kai mu tun daga can zan ɗebo, kuma da wuri zan tashi, sabon iri zan samu na ɗan lafiya. Kuma sai a yi sai a dace. Amma ba lahira ba ne. Lahira duk wadda ka canka ita ce dindindin. In ka canko baka abiyar zama ce, in ka canko fara abiyar zama ce. Sai Allah ce to tun ranar tafiyar mutum zai gane kuskure shi, ba ma kan aje lahira a yi hisabi ba. Walau tara, da dai kaga idh zalimuna, lokacin da azzalumai fi ghamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa. Nan duniya ka sheke aya, ka kashe kwariya, ka ci da daɗi, ka sha da daɗi, ka auri matan da kake so, ka zanna gidan da kake so, komi ka ji daɗin shi. Ran nan kuma hidimar tahiya ta kama za a lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ran da ka mutu, tun nan zaka gane kuskurenka. Idan kana bisa bene, gado mai tsada, ga labule iri-iri, ga kushin, ga komi, kana mutuwa za a ce ku sauko shi ƙasa, a samu tabar makaba a lulluɓe shi. Kuma matar taka da kake kwantawa ka ji daɗin rayuwa da ita, kana mutuwa sai ta hito ɗakin. In ma ta zo da liman nuna ka za ta ce ga ya can, ka zama dodo a wurinta. Magana ka mutu bayan isha'i a ce jana'iza sai gobe, ta zanna ɗakin kai da kai zuwa gobe, wallahi ba ta yi. Wallahi lazim fitowa za ta yi. Ta ce a kira liman, shine malami, ya shiga ya riƙe cazbi. Kuma in kana da jib gidanka ba a kai ka, an gama gata a aza ka bisa a kori kura. Za a kabari a ɗauko ka a sa cikin jib babu. An gama ma gata a watsa ka bayan a kori kura, a sa cebur, a sa abun ka.
Shi ma a yado ne dan kakkai wari, iya magana kenan. Saboda abubuwan nan guda biyu su ne ɗan adam, daga inda guda ya kauce gudan bai da amfani. Daga arruhu sai aljasdu, daga rai ɗin nan sai uwar jiki. To kuma kowanne yana da laƙani wanda zai amfana in ya lalace a gyara shi. Akwai likitoci na aljasdu, shi kuma ƙur'ani likita ne na arruhu. Yanzu likitoci idan aka kai ka asibiti suka auna ka, suka duba, suka auna, suka auna, suna iya ganowa su ce kana da ciwon siga ko kana da ciwon kaza. Daga nan likita dalilin aljasdu ya gyaru sai ya ce maka to daga yanzu ka daina cin hatsi, ko ka daina cin nama, ko ya ce daina cin farin magi. Kayan daɗi zai lissaho iri-iri ya ce ka baccin su. Zage shi kai tsakani da Allah da kake son aljasdu, jiki kenan shine aljasdu, da kake son jiki ya gyaru, wannan ba gyara ne na arruhu ba na rai ba ne, jikin ne. Likita da ya hana ka cin nama ko ya hana ka shan rake ko ya hana ka cin hatsi, tsakani da Allah zage shi kai ko godiya kai haka ba shi kuɗi? Ba yana so wannan jasdu naka jiki naka ya gyaru ba. To shi kuma malami na arruhu da ya zo ya buɗe ƙur'ani sai ya karanta ya diba ya ce to in kana son arruhu kai ya gyaru, banda ƙarya, banda shan giya, banda caca. Shi ya gaya ma ne shi ma dan wancan ruhi ya gyaru. To shi kuma ya aka ka zage shi? Saboda guda biyun nan ɗaya bai yi sai da ɗaya. Yau sai aka ce ga mutum arruhu ɗin shi ran shi lafiya kalau, amma wannan ƙafa nan ya kare, nan ya kare, nan gyambo ya hito, ga wani tukku ya hito daidai nan, amma ran lahiya lau. Gaya mana amfanin da arruhu zai tashi a ta raɗin suna da shi ko ɗaurin aure? To in aka ce shi ma aljasidun lafiya kalau, jikin shi komi hannu da ƙafa komi garo, amma sai aka zare rai, a ce tashi mutumina, amma ga jikin duka lafiya. Shin zai yi kenan ɗaya ya rayu ba ɗaya? Babu. To da haka shi ƙur'ani likita ne na ruhi, yanda za ka yi ka gyara rayuwarka, abinda ba a zuwa a nemo laƙanin shi asibiti shine ake nema a ƙur'anin. Yanzu bai yiwuwa ka je wurin likita ka anshi kati a rubuta sunanka ka shiga, sai ka je ganin likita, likita ya ce to kai kuma bawan Allah me ke tafi da kai? Ka ce abin da yasa likita ni na lura ni ina da munahurci, shi yasa na zo a auna ni a ban magani. Algafata malam. Mutum ya ce dalilin zowata na fuskanci ni munahuki ne,
Wannan sai an je gurin likitan Qur'ani.
to shi yasa na zo a auna ni a yaman awon jini da na ruwa.
Sai an je gurin malaman Qur'ani.
Eh, ko mutum ya ce shi ya fuska, to yanzu saboda Allah kana ganin akwai wanda za a ce to yanzu wannan sai dai a kai ka asibitin shika, can suna da shi?
Ita waccan ta Zaria.
Babu, sai dai a ɗamre shi. Ashe kaga wannan shi Qur'ani abinda ba laƙanin kowane asibiti da duniya nan ake samun shi. Nan ne likitan Qur'ani zai bincika ya ce to ba a ƙarya, in ana yi lalacewa ake, ba caca, ba zina, ba wulaƙanta iyaye, ba cin amana. To duk wanda ya zo ya yadda da likitocin nan na aljasadu amma ya ƙi yadda da likitocin nan na Ƙur'ani wanda za su gane abin da zai ɓata mai rayuwar shi, ya ɓata mai mutuncin shi, to tun ranar mutuwa mutum zai gane bai da wayo. Walau tara idh zalimuna, da zaka ga azzalumai fi ghamaratil maut, lokacin da suke cikin magagi na mutuwa, mala'ikun in sun zo ba su du aidihim, za su shimfiɗa hannuwansu ne su ce wa mutum, su ce masu akriju anfusakum, ku fiddo ranku da kanku ku ba mu. Mala'ika in ya zo zai shimfiɗa hannun shi ya ce kai an ne hiddo ranka ba ni sauri nake yi. Gaya mani ina zaka fara kwakwalowa? Kai ka san inda rai yake? To shi kuma mala'ikan sai ya ma gadara ya ce ban ranka kawai ɗauko ba ni. Ai baka gane karatun ba ne. Shi bayanin da yake maka dalla dalla ne, abin da yake ma nihi yana nihin yau zaka ci ubanka. Kawai manufan magana kenan. Kuma ba za ka gane wannan ba sai ka leƙa wani wuri ya ce walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru mala
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Kaji Qur'ani. Ka ji magana ta hito dalla dalla. Walau tara, da dai zaka ga azzalumai, idil mujrimuna, lokacin da mujrimai, walau tara idh yatawaffa allazina kafaru malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. In an zo ɗaukan rai, kafirai za a riƙa bugun bayan su ne, a riƙa bugun huska su, ana cewa ku hiddo rai ku ba da. A ce wa zuku azabar haik, tun yau ku fara ɗanɗana azaba. Saboda a nan duniya kun yadda kuke so, kuna ganin kamar mutuwa da nisa. Dama da lokacin mutuwar ya zo, hatta idza jaa ahaduhumul mautu.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Ya ce
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Nan duniya kana yadda kake so, ana nan ana nan, hatta iza jaa ahaduhumul mautu, har lokacin da mutuwa za ta zo ma ɗayan su, ƙala sai ya ce rabbirji'uni, Allah mai dani duniya in yi aiki. Ai nan yanzu lallamin ka ake kai aiki ka kiya. To da mutuwa ta zo ɗaukar ka, tun nan zaka ce Allah an sha bamban, mai dani in aiki. Ba dai sallah kake so ba, da azumi da zakka da kyauta, mai dani duniya Allah ka ga aiki. La'alli amalu salihan, zan yi aikin ƙwarai, fi ma taraktu, cikin abin da na bar shi nan duniya ban riga na yi ba. Allah zai ce kalla, ƙarya yake. Innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce kawai shine mafaɗinta, ya ga uwar bari ne, magana banza ce wadda ba za a saurare shi ba. Kuma ko mutum bai yarda da irin wannan, a ce ɓarawo ne, an yi dako an yi dako ba a same shi ba, sai dai ya zo ya saci shanu, ko da kenan mu ce doya ko akwai shanu. To ɓarawo ne, sai dai ya zo ya saci shanu ya tsere, kuma an fahimci kowa ya, amma dai ba a riga an kama shi ga hannu ba. Misalin da zai fi shiga ran nan, sai aka tada yayi muguwa sata har ya kashe wanda zai masata, ya tsere, ya yi ta wajen gari, kun bi sawu kawai sai kuka tadda shi, ana riƙe shi, ya ce wallahi ban ƙarawa. Shi kenan sai a ce to je ka gida. A ya harince. Kaga duk bayanin da ya ba za ka gamsu ba. To haka shi ma nan duniya an yi wa'azi, an mai misali, sai sharri tsakanin shi da masu wa'azin, ana kama ƙeye shi zai ce rabbir ji'uni, Allah mai dani duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, zan yi aikin ƙwarai cikin abin da na bashi duniya ban riga na yi ba, an makara zan koma in gyaro. Allah zai ce ƙarya ne. Kuma wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, za a aje su wani shamaki ne, shi bai je lahira aka yi mai hisabi ya shiga wuta ɗungurin ba, kuma shi ya bar duniya, wani tsaka-tsaki ne nan za a yi fakin ɗinsu, filin fakin ne. Dama kalla inna kitabal fujjari.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدريك ما سجين كتاب مرقوم.
Dama haka magana take, duk wanda kaga an zare mashi rai, kada ka ga mara lahiya ka riƙa cewa "Ah, Allah sarki wane wannan ciwo na shi gara ma ya mutu ya huta." Kul sai in yayi aikin ƙwarai. Duk bala'in da yake ciki nan, a ce duk matsalar da ka sani ta same shi, a ce kunama ta halbai, maciji ya sare shi, ga ciwon ɗan kakkare, ga na haƙori, ga na kunne, ga hawan jini, ga ulsa, ga typhoid, ga sikila, ga limoniya, ga taɓuwa hankali, ga shan inna, duk abin da ka san ya same shi, wallahi cikin ni'ima yake. Billahi lazi ni'ima ce in dai bai yi aikin ƙwarai ba. Gara nan ai ta kwantar da shi ana tada shi ƙwarai kuwa. Ina to wani shamaki ne za a aje arne. Shi yasa a ran Fir'auna, duk iskancin Fir'auna har yanzu ba a sa shi wuce dungurin ba. A yana wannan filin fakin din, amma annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Qur'ani malam.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ka ji Qur'ani malam. Sha akai rayukan su Fir'auna da mutanensa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Suna wannan filin fakin din ana gitta masu wuta safiya da maraice, ana nufin kowane lokaci kawai. Kuma hewa yawma taqumu sa'atu, sai ranar kiyama, adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, za a shigar da mutanen Fir'auna mafi tsananin azaba. To ya al'umma, kafin wannan lokaci Allah da ya gaya mana ana yin busa mutane za su fito daga wannan wurin da suke. In mutumin kirki ne da ran shi yana ni'ima, shi ko fajirin bawa ga inda ran shi yake. To ran nan da an yi busa, wani fi fi suri fa idahum min al ajdas.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
To ran nan da an yi busa taro ne wanda za a hallara. Allah ce ana yin busa cikin jikunnan bayi, dama asali busa aka yi aka halitta ka. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ashe busai aka yi dama ka rayu, to ita za a yi kuma ranar da za a yi maka waccan rayawai ta tashin kiyama. Da mutane sun fito daga wannan wuri, taro ne wanda ba a cewa wani bai samu zuwa ba, kuma ba a aika wakili. Da an yi wannan kira, yawma izin yattabi'una da'iya.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Wayyo.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Ranar da za a yi wannan kira, kowa zai bi wannan mai kira kuma ba wanda ya isa ya karkashe. Wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Rannan dukkan sautuka sun kaskanta ga Allah mai rahama, ba abin da zaka ji sai ƙara sawu na gudu kawai, amma magana wani ya ce uffan babu. Nan ne duniya abu zai same ka ka samu ta cewa, saboda ɗan adam duk kuskuren shi inda za a ce yayi bayani bai ɗamruwa. Zai ce ai abin da yasa baka fahimce shi bane, baka fahimce ni ba ne, tsakani da Allah kaga dai lahira za mu, to na tabbata tsakani na har kuma ƙarya yake, ƙarya ce kawai madarata, ƙarya yake so ya wata ƙarya ya kare wata ƙarya, sai ɗan adam shi zai ƙarya ɗaya yayi goma yana goya ma waccan baya don ka a gane. To shi yasa ai Allah ana isa lahira sai ce al-yawma nakhtimu ala afwahim, ku rufe bakin mun san shegen yau ba bakin zai magana ba. Duk abin da ka san bawa yayi ran nan record ɗinka na can, wala tasibanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Duk abin da ka san kayi a duniya kakkai zaton Allah marafkani ne game da abin da azzalumai suke aikatawa, da ƙarami da babba, da abin da baka zaton an rubuta shi kwata-kwata. Wa kullu sagirin wa kabirin mustaqarun. Duk abin da ka san wani abin ƙarami ne, kila ma za ka kira mai kosai ka ci shidda ka ce biyar kenan ko, amma in baka gane ba samun a faranti. An rubuta shi yana na cikin rekod. Ya gama ai. Sai Allah ce a innama yu'akhiruhum li
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ce innama yu'akhiruhum, da kaga kayi shekanta kai an ƙyale ka, ana jinkirta musu ne liyawmin, ga wani wuni wanda tashkhasu fihi al-absar, ido zai rena fata. Mutane za su fito azzalumai muhdiina.
مهطئين مقنعي رؤوسهم.
La
لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Kusa a wurin mana ran nan mutane za su taho muhdiina, suna gaggawa marasa gaskiya, kuma muqni'i ru'usihim, sun daga kawunan su sama, kuma la yartaddu ilaihim tarfuhum, kyafta wasu ma ba su iya yi, ba su iya maido ganin su su kyafta ba su iyawa. Mutum arne zai taho ya daga kai sama yana gaggawa, daidai da kyaftawa bai iyawa. Wa afidatuhum hawa'un, zukatansu sun wofinta, ba wani abu na natsuwa daidai da kwara ɗaya.
Shi yasa Allah ce kafin rana wa anzirin nasa.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Madalla. Allah zai ce a'a.
أولم تكونوا أقسمتم ما لكم من قبل ما لكم من زوال.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ran nan wa anzirin nasa, tun duniya annabi gargaɗi mutane, yau mai atihimul azabu, tun kafin rana, tun kafin da ranar azaba ta zo masu. Idan ta zo, fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci za su ce rabbana Allah akhirna ila ajalin qaribin, muna son jinkiri daidai da na 'yan sakan ɗaya, nujib da'awataka, za mu ansa kiran ka, wa nattabi'ir rusula, kaf manzannin sai mun yi imani da su. Manzo ɗaya aka aiko ma ka ƙaryata, to ran nan mutum zai ce kowane annabi ni sai na yi aiki irin nashi. Sai Allah ca awalam takunu aqasamtum min qablu, ba ku ne kuka rance a duniya ba kuka ce malakum min zawal, ba za ku gushe kan halinku ba? Ba kai ne malami in yi magana sai ka ce yi man tub in mutu. Wai malami bai kai malami ba sai ka ce to yi man tub in mutu. In dai mutuwa ce kakai gaggawa, ba ya ma tub ba, wawa tub din ne sai an ma tub. Shi wa duk daɗin ka da Allah ya kashe ka, balle ba ku daɗi. Eh, duk daɗin ka da shi sai ya kashe ka, ina ga ba ku daɗi da shi. Sai Allah ce awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuka rance duniya ba kuka ce ba za ku gushe kan ɗabi'a ku ba, kuma wasakantum fi masakin.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna. Yaran a wurin mana ya ce kuma wasakantum fi masakinin lazina zalamu anfusahum, kuma kun zanna inda azzalumai suka zanna kuhansu, kuma wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, mun bai abin da ya bayyana gare ku shine wata bayyana lakum, mun bayyana muku kaifa fa'alna bihim, yadda muka yi da su. Duk irin fadar da kake ciki an naɗe ma kai da tsumma, wayo mariganyi ya mutu aka saka. Darajar mutuwa ce ka ci, mutuwa ya aka saka, kuma 'ya'yanka na nan na gurin mutuwa ka kai ma a hidda ka sa su. Duk kujerar da ka hayo Najeriya, mai ita na asali can ya mutu. Idan kujerar shugaban ƙasa ka hau, ta mariganyi ce, kuma dole kai ma sai ka zan mariganyin. Idan ta gwamnati ce, ta mariganyi ce. Duk wani ofis da aka sa ka ciki ka zauna ka sa biro kake shegantaka kana zalunci, ta mariganyi ce. Shine wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma wa darabna lakum al-amsal, mun buga muku misalin abin da ya faru gare su. Amma duk da haka ba ku yi hankali ba. Saboda haka tunda kun zo yau ba sani ba sabo. Ran nan kafirai ana gaya musu wannan magana, sai Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Za su ce mana.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Inna muqinun. Allah ce da zaka ga azzalumai lokacin da aka karanta musu laifukansu, nakisu ru'usihim inda rabbihim, za su sun koyar da kai kuma wurin ubangijinsu. Za su ce rabbana ya Allah, abasarna, yanzu mun riga mun lura, wa sami'ina, mun ji, Allah mun fahimta mun gane, ga roƙonmu, farji ina na amal salihan, mai damu mu yi aikin ƙwarai, inna muqinuna, yanzu mun sakan kanci. Za a yadda? Ba za a taba amincewa da su ba ai. Sai Allah ce to ran nan za a tada su ne cikin wata muguwar siffa da kaga dan wuta baka so ka ƙara kallon shi. Ai ka san nan duniya za a iya cewa wani fari ne wani baki ne, ba irin na lahira ba. Shi a lahira fa ammal lazi naswaddat wujuhuhum akafartum.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ba. Duk wani baki da kariyo bai kai bakin huskar dan wuta ba. Ranar kiyama duk inda dan wuta yake, huskar za ta yi baki kirin kamar gawayi. To sai batun idanuwa, su kuma ido wani kala za su yi? Yawma yunfakhu fi suri wa nahshurul mujrimina yawma
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Ran nan idanuwan kuma za a tada su, idanuwan su za su yi bulu, ga baka huska ga bulun ido. Haka dan wuta zai hito a cikin wannan muguwar kama. Algafata mala, ina daɗi kuma da aka ji na duniya, ina gidaje, ina motoci, ina mulki, ina tinƙaho, ina nuna kai wani ne. Kowane irin mai kasa ya ka shafa don kai kyau. To ya aka yi aka tashi a matsayin duna, kuma bayan dunan ga bulun ido, baka taba ganin bulun ido a duniya ba, nan za ka gan shi baki kirin ga bulun ido. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuma cikin wannan sufai kuma ga ka ƙohon wuta ana hidindimin sa ka. Wara almujrimuna nara fa zannu annahum
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Rannan mujrimai masu laifi za su ga wuta, fa zannu annahum waqi'uha, za su tabbatar rannan su wanda za su afka ma wutan nan ne, wa lam yajidu anha masrifan, ba su samu wata makauta, sun san sai sun shiga. Nadama ta ƙare, sun yi roƙo ba a saurara ba, sun nemi dawowar duniya kashi na farko ba a yadda ba, za su ƙara nema sai sun shiga wuta, nan kan su shiga wuta suka ce a maida mu. To bayan kuma ana nan sai a ce fa kubkibu fiha.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Wannan bishiyoyin ne ba su riga suka shiga ba, sai aka ce to ku sa su wuta kawai, da su da halakakku da duk wanda ya taɓa yin laifi ire-iren su, maza a saman su wuta. Bahaushe ya ce a kewa su shine dai. Kuma ba su kaɗai ba, wa junudu iblisa.
وجنود إبليس أجمعون.
Da duk arnan da aka taɓa yi na zamanin Adamu, Musa, Isa, Ibrahima, Idris, Yaqub, Yunus, duk wani annabi da aka taɓa yi, to waɗanda suka kangare ma annabin za a ce a haɗa su gaba ɗaya a sa su cikin wutai. To in sun shiga shiru za su yi.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Sai a wutai kuma za su kama husuma, a kama gardan dami. Wannan ya ce kai dan ubanka wani laihinka ne aka ka halaka da ne, ya ce to kai mahaukaci ne da na gaya ma ya aka ka yadda. Ai duk wanda kaga an zuga ya lalace, iska ta tadda kaba na rawa ne. In ya ga rijiya ya ce wani yi kundin bala, ka yadda? Amma da yake abin da kake so ne aka gaya ma sai ka yadda. To ran nan qalu wa hum fiha yahtasim, za su ce tallahi.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Za su ce mun rantse da Allah, wallahi haƙiƙa ko da yake mun kasance cikin bata zahiri. Dalili:
إذ نسويكم برب العالمين.
Lokacin da muke daidaita ku da Allah, muke ba ku matsayin Allah, to ran nan su waɗanda suka shiga wuta ga waɗanda suka hallakar da su, sai su yi wani roƙo a wurin Allah. Wa qala allazina kafaru rabbana arina allazaini.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Ran nan arna za su ce to Allah, ga waɗanda suka hallakar da mu nan cikin wuta. Allah, abinda muke so, arinal lazaini adallana min aljinni wal insi, muna so ka nuna mana jinsin nan biyu na mutane da aljanu waɗanda suka hallakar da mu, naj'aluhuma tahta aqdamina, don mu sanya su ƙarƙashin ƙafafuwan mu tattake, liyakuna min al-asfalina, dan su zama daga cikin kaskantattu. Allah, gwada mana su mu take su. To me ya amfanin takewai kana wuta yana wuta? Shi ko yana wuta, kai ma kana wuta, amma wai so kake ka gan shi ka taka shi. Kuma nan duniya an gwada maka ba abokin tafiya ba ne, ba ka yadda ba. Kuma wannan bayan ka shiga cikin gidan wuta kaka ce ai in an shiga wuta an gama. Ayya, wataral mujrimina yawma idhin muqarran.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Allah ce wataral mujrimina, zaka ga masu laifi, yawma idhin, a wannan rana, muqarranina, suna daddaure, fil asfadi, cikin sarƙuna.
Kuma in an je wuta bayan ɗauri sai an sanya maku sutura, ba wai haka za a zanna tsirara ba. Ya sutura take?
سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Allah ce sarabiluhum, suturunsu yan wuta, min qatiranin, na farar wuta ne. Allah sa ka san farar wuta. Je ka wurin mai walda, a lokacin da ya kunna waldar gas ɗin nan, in ya kara ma ƙarfe haka ƙarhen ba zai huje ba, amma in ya murɗo ya murɗo sai wata farar wuta ta hito, yana liƙawa sai kaga ƙarhen ya huje. Ita ce ƙadiran, farar wuta. Turan nan da ita za a yi ma ɗan wuta sutura. Kuma wata ga shahu juha humun nar, ita wannan wuta kuma ita za a lulluɓe huskar su da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da aka ce bayan wannan min wara'ihi jahannamu, kuma wa yusqa min ma'in sadid, ga wani ruwa na bala'i ya tajarra'uhu, suna kankwada, kuma wala ya kadu yusiguhu, ba su isa su koshi ba saboda bala'in da suke ciki. Wa ya'tihi al-mautu.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Allah ce ta ko ina mutuwa za ta zo ma mutum yana wuta saboda bala'i, gabar da yamma, kudu da arewa, duk ƙofar fata jikin shi sai ya ji mutuwa na zuwa. Allah ce ma huwa bi mayyitin, ai ba mutuwa zai ba, ai an gama mutuwa, kuma an gama mutuwa. Za a ce a sake yanko masu yadi. Fallazi na kafaru kuddi allahum siyabun.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نير يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسحر به ما في بطونهم والجلود.
Inna lillahi. Don uwa, don Allah mu kalli abin da wannan aya take gaya mana. Akwai hadari a cikin ayan nan, amma sharaɗi ga mai hankali. Allah ce fallazi na kafaru, waɗanda suka kafirta, kuddi atlahum siyabun min narin, za a yanko masu yadi, amma shi yadin na wuta ne. Min narin fa, kuma sai aka ce yusabbu min fawqi ru'usihimul hamimu, za a riƙa zubo masu ruwa na zafi na bala'i daga saman kansu, kuma yusharu bihi ma fi budunihim, sai ya narkar da duk abin da ke cikin cikunansu, kai wal juludu, hada fatunsu ma kam sai ya narkar da su. Sai Allah ce kuma walahum maqami'u min hadidin, kuma akwai guduma ta musamman, ita ta bugun arni. Ka san ai guduma, da kaji guduma kusa za a buga. To a lahira guduma, duk wani icce yayi kaɗan ko bulala, guduma za a bugi arne da ita. Shine kuma kullama aradu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم يعيدوا فيها.
A koba yaushe yan wuta suka yi ƙoƙarin hitowa daga ciki, sai a yanka musu guduma a ce ku koma cikinta, maganar rayuwa mai daɗi ta ƙare. Kuma yan uwa, wannan rayuwa kamar gobe ne, duk wanda bai yi imani da wannan littafin ba, wallahi ga ya can cikinta. Kamar yadda masu littafi suka ce man mata qad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu suka ce su shi kiyama shi ta tsaya, kuma da gaske su, saboda baka da yadda za ka yi ka ƙara gyara aiki. Duk wanda ke da rai ɗan gata ne, wanda ya mutu shine abin tausayi, saboda wanda ya riga ya mutu akwai abubuwa da suka yi ƙarhin shi, magana ka dawo ka gyara aiki babu ita. Kai ko wanda ke da rai kana da damar gyara aiki, yanzu duk iskancin da kai yanzu kana tuba Allah zai yafe maka. Kuma mutum yana cikin wannan hali, ga muguwar sutura yana ciki, ga bala'in da yake ciki, ga narkewar komi, duk da haka za a ce suna da abinci na musamman 'yan wutan nan. Ya abincin yake? Inna shajara tazzaq.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka zai ce inna shajaratar zaqqumi, kaga itaciyar zaqqum, da'amul Assimi, abincin masu laifi ce, kuma kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma suke. Aka ce taghli, tana zaɓaɓɓaka, fil buduni, cikin cikunnan arna, ka galil hamimi, kamar zaɓaɓɓakan ruwan zahi, haka in suka ci itace za ta riƙa zaɓaɓɓaka cikin cikunansu. Sai Allah ce khuzuhu, Ku kamo shi, fa'atuluhu, ku ingiza shi ila sawa'il jahim, kai ya tsaya gehe, ya tsaya tsakiyar wutai. Kuma azaban sa'ada, azaba mai hauhawa. In aka yi azaba yau, to kalarta ta wuce, ba ta ƙara dawowa har abada. Gobe wadda ta hita ne. In aka yi ta goben, ita ma kalarta ta wuce, jibi wata kalar ce. Iya rayuwa haka mutum zai zanna, ba za a taɓa mai azaba yau ta zama irin ta gobe ba ne. Saboda in aka yi irin ta sai ka saba. Sa'uriquhu sa'uda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma fatar da suke amfani da ita, Allah zai ce in suka nemi ruwa bayan abincin a ba su ruwan, ka a hana su. Wa in
Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa.
Allah ce wa in yastagisu, in sun nemi taimako da ruwa, na ruwa, yugasu, za a taimaka masu. Amma bima'in kalmuhuli, da ruwa kamar narkakkar darma, yashwil wujuha, suna ɗagowa sai huska ta kware ta hwaɗo cikin ruwan, za a ce kuma sai sun sha su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fatar da suke amfani da ita, bayan ta narke ta zube ta koma kashi, ba haka za su zanna ba kuma. Allah ce kullama nadijat juluduhum.
Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab.
Allah ce duk sadda wannan fata ta narke kuma sai a canza masu wata, ba dan komi ba, liya zuqul azaba, dan su ɗanɗani azaba. To ya al'umma, wannan hali na lahira da za a shiga, menene mafita yanzu? Ga mafitai cikin Qur'ani. Mafitai abinda zai raba ka da wannan bala'i, dama Allah ya aiko Alqur'ani ne, yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Dan adam an halicce shi da rauni, ba wanda za a samu bai da kuskure. A kowa da irin kurakuransa. To ya za a yi? Sai Allah ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal
Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Lura da ayan nan, ba a ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal kafiruna ba. Ayyuhal mu'minuna, masu imanin nan Allah yake magana. Kana da imani, ana iya samun ka da kuskure gwargwado matsayinka na dan adam. Sai Allah ce to wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba ga Allah jami'an gabaki ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, da Allah kun tuflihuna, ko za ku ci nasara. To akwai kuma wani mugun tunani na dan adam, idan kai laifi, ka sha giya, kai caca, kai zina, kai kisan kai, sai ka ce kai, ai ni yanzu gani nake, to yanzu ko na tuba ma in na jiya zan ce ma Allah. A'a, ba wani laifi na dan adam wanda za ka yi laifin ka je wurin Allah ya ki sauraren ka. Cikin bayi babu bawa da Allah ya fi so irin wanda aka bashi annabta. To amma Allah ya nuna mana takaran laifi, ko annabawa ka kashe, a ce a turo wani annabi ka kashe, a ƙara turo wani annabi ka kashe, to in ka tuba Allah zai anshi tubarka. Don akwai waɗanda Allah ya faɗi sun yi irin wannan, laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan.
ولقد أخذنا لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم.
La cire man wawun din laqad akhadna. Kullama ja ثم عموا. Ka ji Qur'ani fa. Allah ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, sai aka ce fariqan kazzabu wa fariqan mi yaqtuluna, kashe annabawan suka riƙa yi. Kuma wa hasibu Allah takuna fitnatun fa amu wa sammu, gaban sai ce summa taballahu alaihim. Kashe annabawan suka yi amma suka tuba, Allah ya yi masu. Saboda haka bawa duk irin laifin da kai, ina kiran ku mutanen garin Tudun Wada, ku riƙe Alƙur'ani. Babu wani littafi wanda zai sa ku zanna lafiya, Allah ya taimake ku ya ƙara maku arziki da zaman lafiya, sai Alƙur'ani.
Duk wanda kaga ya riƙe Alƙur'ani a duniya bai ci nasara ba, da wasa ya riƙe, ba da gaske yake ba. Arzikin duk da kaga ana ci na duniya, darajar Qur'ani ake cin shi. Ko kaga arne ya kwana lafiya, ya ci kare, ya ci alade, darajar Qur'ani ya ci. Ai an ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce kai annabi ba aiko ka sai dan ka zama rahama, ba lil mu'minina ba, ba lil muslimina ba. Mi aya ta ce wai? Lil alamina. Saboda shi Qur'ani shi ya kare haƙƙin kai, ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi. Nan mutuncin ka ya kare kai da baka sallama, kaga ya zama rahama a wurinka. Ya ce masu imani daidai da zagi kasu zage ka. Saboda haka wannan littafi, yan uwa, shine littafin da duk azabar da kaji an ambata lahira, in ka riƙe shi ka kama hanya ta wanke duk abin da zai faru gare ka, ka je wa Allah salum alum, in ji malam Bahaushe. Saboda haka ga mu dai da baki da yawa, ya kamata mu taka burki tun da muna tare da malaman mu Shak Malam Yusuf na Dabo Samarun Zaria.
Shine a cikin sura ta 1, Suratul Baqara. Akwai a cikin Suratul Baqara aya.